Bayyana. Wata ran sai wani ya kawo masa wani littafi da wani daga cikinsu ya rubuta. A cikin littafin ya kawo wani hadisi cewa wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, idan kuka ji an ce na ce, wato aka kawo hadisi daga gare ni, ku auna shi da alƙur'ani. In yayi daidai da alƙur'ani ku karɓa, in ya saba alƙur'ani ku yi watsi da wannan hadisin, ba ni na faɗa ba. To nan take Imamu Suyuti ya ɗau alƙalami ya fara rubutu, bai gama ba sai da ya rubuta littafi mai suna Miftahul Janna fil Ihtijaj bis Sunna. A ciki ya tabbatar da cewa to ai wannan hadisin shi kansa hadisin ma ƙarya ne, kuma amma ɗauka ya inganta hadisin, a ɗauka ma cewa hadisin ya inganta, ba an ce duk hadisin da aka gani auna shi da Ƙur'ani ba, to bari shi mu fara auna shi da Alƙur'anin mu gani. Da aka auna shi da Ƙur'anin sai aka ga ya faɗi, shi ma babu shi a cikin Ƙur'ani, domin babu aya a cikin Alƙur'ani da ta ce ku auna abin da annabi ya faɗa da Ƙur'ani, in babu a Ƙur'ani ku yi watsi da shi. Babu wannan ayar. Saboda haka aka yi ta bayani, aka yi ta bayani, aka ruguza wannan abin nasu. Na biyu ko na uku bayan ƙur'aniyun su ne Khawarij, bayan Mu'tazila, to sai kuma mabiya addinin Shi'a.